Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske.
Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda daga nan suka nufi ɓangaren Abban Tsakiya. Abin da ya sa shi barinsa bai ɗaga musu hankali ba, ya riga da ya saba, kuma shi baya fahimtar komai saɓanin Salma da take farin shiga a cikin cutar, kuma yarinya wadda take a matsayin amana a gurinsu. Key ta saka a ɗakin bayan ta tabbatar da tafiyarsu gaba ɗaya. Jikinta har rawa yake wajen ƙoƙarin buɗe fuskar Salma. Turus ta yi, sai kuma wani ƙayataccen murmushi da ya biyo baya tare da wata nannauyar ajiyar zuciya. Zama ta yi a bakin gadon tana lalubo wayarta, har yanzu fuskarta da murmushi wanda ta daɗe ba ta yi irin shi ba. Kiran Adda Kulsum ta shiga yi, ringing ɗaya Addan ta ɗauka tare da cewa, "Farin, ke ce?" Farin ta amsa da cewa, "Ni ce Adda, gaya min ya aka kika fita daga gidan nan ba tare da kowa ya ganki ba?" Murmushi Adda Kulsum ta yi kana ta ce, "Addu'a ce kawai ta taimake ni har na samu damar fita, bayan kuma har kuka shigo gidan ina cikinsa, don hatta da shigowarku a kan idona ta faru. Adda Kulsum, ya aka yi kika fita?" Kulsum ta ce, "Farin, ba mu da wannan lokacin. Kawai dai abin da zan ce miki shi ne Allah ne ya fitar da mu lokacin da kuka shige dukkanku, to mu kuma a lokacin ne Allah ya ba mu ikon fita ba tare da ko Baba mai gadi ya gan mu ba. Yanzun dai ki bari idan muka isa zan kira ki, za mu shiga jirgi, don haka zan kashe wayar." Zugum Farin ta yi, sai yanzu zuciyarta ta tashi tunanin halin da mutanen gidan za su kasance idan suka ankara Salma ba ta nan. To amma kuma a gare ta hakan ba komai ba ne in dai har Salma za ta kuɓuta daga sharrin Ummi. Tashi ta yi a hankali ta nufi banɗaki don tsaftace jikinta. Tunda suka je suka duba Abban Tsakiya sai hankulansu Dada sai hankulansu ya ɗan kwanta, don haka kowa ya koma kan sabgoginsa. Ita ma Farin tuni ta koma ɓangaren Yadiko don ƙara ɗauke hankalinsu daga tunanin Salma. Duk da cewa ta sani duk safiyar duniya kamar yadda kowa yake zuwa duba Abban Tsakiya, haka ita ma ake zuwa duba lafiyarta. To amma tana da tabbacin kafin safiyar za ta samu mafita, duk da ta san cewa ɓatan Salma ba zai taɓa ɓoyuwa ba. Adda Nawwara da ke shirin tafiya ita kaɗai ce ta rage bata tafi ba saboda tare za su tafi da mijinta. Ta ce, "Bari na kuma gwada wayar Kulsum ko za ta shiga yanzu, don tun ɗazun nake kira ba ta shiga." Farin da ke kwance ta yi fulo da cinyar Yadiko ta ce, "Ai da kin rabu da Adda Kulsum tunda na ji sauƙi. Kin san ta da rikicewa, yanzu sai ki ganta cikin daren nan." Dada ta ce, "Haka ne Aisha, kar ki kira ta da wannan maganar." Suka yi sallama ta wuce gida. Tun ɗazun sai yanzu ta samu nutsuwa, a hankali take bin ɗakin nata da kallo kamar tana son gano wani abu. Idanunta ta mayar kan durowar magungunanta, sai a lokacin ta tuna da yadda ta fita ta bar ta ba tare da ta rufe ba. Zuwa ta yi ta mayar kana ta wuce bathroom, duk da haka ji take kamar ba ta yarda da komai ba. Ta bari ne dai kawai zuwa safiya za ta duba abin da ba daidai ba. A daidai wannan lokaci kuwa Cikas yake ta faman bambamin faɗa. Duk wani yaronsa ya tashi hankalinsa. Cikin tsananin fushi ya ce, "Cewa ne ku dinga duba hatta da yanayin lafiyarta, ba wai cewa ne ku sa mata ido ku rabu da ita ba. Bayan da haka meye dalilin ku na ƙin sanar da ni halin da take ciki?" Mande cikin biyayya ya ce, "Oga, mun ga gaba ɗaya tana tare da 'yan gidansu ne, shi yasa ba mu sanar da kai ba. Dan tana tare da 'yan gidansu. Dan tana tare da 'yan gidansu, so what? Da kun san me nake ji akan yarinyar nan da ba ku yi ƙoƙarin yi min wasa da rayuwarta ba. Zan iya komai a kanta, zan iya kashe kowa a kanta. Don haka ina gargaɗin ku da ku kiyaye a nan gaba. Ko tuntuɓe ta yi to lallai ku sanar da ni, ko da ni ba likita ba ne, ina so ta kasance ƙarƙashin kulawata." "Insha Allahu za mu kiyaye, oga." Washegari duk saurin da Farin take yi don ganin ta riga kowa shiga ɗakinsa hakan ba ta samu ba. Ummi na shiga ita ma ta shiga, duk sai suka tsaya suna duban junansu. Cike da zargi Ummi take kallon Farin, yayin da Farin ɗin take wa Ummi kallon tsoro. Da sauri Farin ta ce, "Ummi, ina kwana?" "Lafiya ƙalau, ya kwanan Salma?" Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙarasawa inda Salma take a kwance, tun jiya babu wani abu da ya sauya daga jiyan zuwa yau da safen.
Farin samun kanta ta yi da kasa dakatar da Ummi, domin ta riga da ta san dole sai mai faruwa ta faru. Zuba wa kayan da aka lulluɓe a matsayin Salma ido Ummi ta yi. Cike da tsananin mamaki take duban Farin kafin ta magantu da cewa, "Farin, me hakan yake nufi? Ina Salma take?" Cike da ƙarfin hali da son cire tsoro Farin ta ce, "Kamar yadda na gaya miki ne Ummi, cewa ba zan taɓa bari ki yanda kike so da rayuwarmu ba. A yanzu na kuɓutar da Salma, saura Abba. Ki sa wa ranki cewa shi ma da izinin Allah sai na ƙwato shi daga gare ki. Sai kin yi nadamar duk abin da kika aikata mana. Sai na ga ƙarshen ki."
Wani ƙayataccen murmushi Ummi ta saki, kana ta shiga tafawa Farin. Tana yi tana zagaye ta sai da ta samu wasu 'yan sakanni kafin ta dakata. Tana mai ci gaba da watsawa Farin wani irin kallo mai kama da na kin shigo hannu. Cikin kwanciyar hankali ta ce, "Farin, na gode miki da buɗa min hanya da kike a duk lokacin da nake neman mafita. Farin, ke yarinya ce. Ba ki san cewa duk abin da kike yi min kanki yake komawa ba, amma a yanzu komai zai bayyana. Tanadin da nake miki ke da kanki kin kawo ƙarshensa, wato matakin bayyanarsa. Yanzun ne za a fara wasan, amma fa wasa da rayuwarki. Kin ɗaure kanki Farin, wannan abin da kika yi shi ne mafarin mummunar ƙaddararki. Shi zai zama sanadin shigarki bakin duniya, daga nan ki ɗore da haukan da har abada ba za ki taɓa warkewa ba. Wahala ita za ta kashe ki. Haukan nan shi zai zama sanadin mutuwarki. Kin karɓi maƙullin ƙaddararki da hannunki kin buɗe. Daga yanzu zuwa ko da yaushe ki jira abin da zai biyo baya. Har ila yau ina ƙara miki godiya. Na bar ki lafiya masoyiyar zumunci.
Da ido da baki har ma da hanci su ne abin da Farin ta raka Ummi da su har ta bar ɗakin. Zubewa ta yi taɓas bisa ƙasan ɗakin tare da dafe ƙirjinta. Duk da cewa bata san me Ummi take nufi da kalamanta ba, bata san kuma me za ta aikata ba. Amma ta samu kanta da wani irin fargaba da tsoro mai tsanani wanda bata taɓa jin irinsu ba. Ta kuma ji sarewa da rashin mafita, haka kuma ta ji a jikinta kamar Ummi ce ke da nasara, to amma ita duk wannan ba su zamo damuwarta ba, in dai ba wani nata za ta taɓa ko ta yi wa wani abu ba, za ta iya ɗaukar komai a kanta. Amma ban da abin da zai taɓa iyayenta da ‘yan uwanta. Duk wani abu tana yi ne domin su da kare su, ba wai don kanta ba. Ba ta son duk wani abu in dai mai muni ne ya taɓa mata ‘yan uwa da iyaye. Wannan fargabar ita kaɗai ce ke sa Farin jin bugun zuciya da mummunan tashin hankali. Da gudu ta tashi ta nufi ɗakin Abban tsakiya don tunaninta shi ya kawo shi. Shi ya sa ta nufi can ɗin kai tsaye. Lafiya ta samu Abban tsakiya kamar dai yadda yake nan, babu wani ci gaba a game da lafiyarsa. Ganin hakan sai hankalinta ya ɗan kwanta. Tsayawa ta yi ta masa tofi, sannan ta fita zuwa falon Yadikko. Kasancewar safiya ce shi ya sa Ummi bata sha wahala wajen haɗa kan 'yan gidan ba. Hatta su Yaya Alkasim masu biyowa don gaida iyayensu sai da Ummi ta dakatar da su. A cewar ta magana ce mai matuƙar muhimmanci a kan Farin. Sai abin ya ja hankalinsu kasancewar ta haɗa da sanyin idaniyar gidan. Duk abin da ya kasance da Farin a ciki to yana zama mai muhimmanci ne. Hakan shi ya sa duk suka ba wa maganar muhimmanci, bare ma sun san cewa Farin ba ta da lafiya. Shi kuwa Abba tunaninsa sai ya zama daban a kan Farin. Duk da cewa ba tunani mara kyau ba, amma dai yana kyautata zaton a kan sabuwar halayya ko kuma canjin da ya fuskanta daga Farin ɗin ne. Shi ne ita ma Ummi ta gano maybe ma ta san dalilin canjin nata. Tsit falon ya yi, kowa jira yake ya ji daga bakin Ummi, bare ma da ta yi wannan halin nata na zama wata abar tausayi. Ta kuma gayyato wata irin damuwa zuwa saman fuskarta. Hakan ne ya sa kuma duk jikinsu ya yi sanyi. Zuciyar kowa cike take da fargaba a kan lafiyar Farin, don duk tunaninsu kenan, saɓanin na Abbu. Dadi ne ya ce, "Muna sauraron ki Nadiya, kin tara mu kuma har yanzu baki ce komai ba." Kowa sai ya zuba mata na mujiya, bare ma Yadikko da Dada. US. A hankali ya buɗe idanun shi, kasancewarsa mutum mai matuƙar nutsuwa, sam mafarkin da ya yi bai sa ya razana ba. Duk da cewa zuciyar shi ta yi nauyi, haka kuma fargabar shi ta daɗu. A hankali ya zubo kyawawan ƙafafunsa bisa tattausan kafet ɗin da ya yi ƙawanya a ɗakin nasa da ke cikin hotel da ya kasance mafi girma da tsada a cikin ƙasar. Tashi ya cike da kasalar da ta lulluɓe dukkan jiki da zuciyar shi. Kanshi har wani sarawa yake yi saboda tsabar damuwar da ya sa wa kanshi.
Banɗaki ya shige yana mai ƙoƙarin yin control ɗin kanshi da kuma zuciyarshi da ke ta ingiza shi zuwa ƙasar haihuwarsa. Ji yake yi kamar da wani mummunan lamari da yake tasowa kuma yana buƙatar shi a kusa. Mafarkin da ya shi yake masa nuni da cewa akwai damuwa ta can ɓangaren. Nigeria. Yadda Yadiko da Dada suka zuba mata ido, abin har ya so rikita ta saboda kaifin idanun Dada, wanda tun asali Ummi ba ta son kallon su. Haka kuma sak irin na Farin, ta rasa mene a cikin idanun nasu da take shakkar kallar tsakiyarsu. Suke mata wani irin kwarjini, shi yasa duk abin da za ta yi wa Farin ba ta iya duban tsakiyar idanunta. Don haka yanzu ma sai ta ɗan sunkuyar da kanta tana share ƙwallar da bata yi mata wuyar ƙirƙira ba. A fuska ba za ka taɓa cewa Ummi za ta aikata abin da take aikatawa ba. Mace ce mai kalar salihan bayin Allah wanda zuciyarsu take cike da tsoron Allah. Da wannan yanayi nata ta samu dama sosai a wajen bayin Allah ahalin Jalingo. Ta samu yadda take so a cikin zuciyarsu, ta kashe su da makircinta na salihar baiwa mai amana da son kwatanta gaskiya cikin zamantakewar da take yi da mutanen. Wanda kuma ta haka ne take ƙoƙarin yaƙar su ta ƙarƙashin ƙasa ta hanyar son cutar wa rayuwarsu. Ta kuwa samu nasara saboda ahalin sun yarda da ita sosai ba kaɗan ba. Abin da ya kashe wa Farin ƙwarin gwiwa kenan, domin ta san babu mai sauraron wani abu da zai fito daga bakinta. Haka siddan ba tare da wasu ƙwararru ko kuma gamsassun hujjoji ba, shi yasa take son tara hujjoji masu ma'ana wanda za su ishe ta gamsar da ahalinta manufar Ummi a kansu baki ɗaya. Amma daga ƙarshe ga inda rayuwa ta juya mata, ya tabbata dai Ummi ta yi nasara a kanta. Ba don komai ba sai don hakan Allah buwayi ya ƙaddara wa rayuwarta. Ɗagowa ta tana mai ƙara mai da kanta kalar tausayi da kuma nuna matuƙar alhinin da take ciki akan abin da take shirin faɗa yanzu. Cikin rawar murya irin wadda ake shirin tsinkewa da kuka ta ce, "Ya Dikko, ku gafarce ni, Dada ki gafarce ni." Kana ta ɗan dubi ɓangaren da su Dadi da Abba da kuma Abbu suke zaune ta ce, "Tabbas na san idan kuka ji abin da ke faruwa za ku iya zargata da cewa ba komai ne ya jawo hakan ba sai tsantsar riƙon gata da iya ba kwaɓa bare harara da na yi wa Farin. Sai dai kuma idan kun yi mana hisabi za ku kalli abin ta fuskar ƙaddara." Ɗan dakatawa ta yi tare da sa hannu ta share hawayen da suke ta zuba daga idanunta, tamkar dama sun yi da ruwan hawayen nata akan za su ba ta haɗin kai yayin aiwatar da shirinta. Kana ta ci gaba da cewa, "Ban so hakan ta faru ba. Na so datse abin tun kan ya girma, sai dai hakan ba ta faru ba. Ban yi tunanin cewa abin ya fi ƙarfina ba." Ya Dikko da ta ƙosa ta ji abin da ke faruwa ta yi saurin katse Ummi da cewa, "Ni dai a halin yanzu ba na gane wannan yaren naki, Nadiya. Na fi gane ki tafi kai tsaye ki sanar da mu abin da Farin ta aikata ko take aikatawa wanda mu ba mu sani ba." Jinjina kai Dada ta tana mai jin bugun zuciya mai tsanani, wanda shi ne abin da ya hana ta furta komai akan sharhin da Yadikko take yi. Shi kuwa Abu tsam da idanunsa da zuciyarsa yana sauraron ta. Haka abin yake ga sauran iyalan Malam Suleiman Jalingo. Ummi ta ce, "Yadikko, ki gafarce ni, abin ne yake da nauyin faɗa, ina jin kunyar ku." Duk da cewa ita ma Farin ɗin ba da son ranta hakan ta kasance ba, kawai don an fi ƙarfinta ne. Sannan kuma da ƙaddarar da ta riga fata. Wacce irin ƙaddara ce wannan? Wane irin laifi ne wannan da har ake ta ƙumbiya-ƙumbiya tun ɗazun an kasa faɗarsa, wanda yake neman saka mu ciwon zuciya kafin jin sa? Cewar Daɗin sama kenan da shi ma take Cewar Daɗin sama kenan da shi ma yake so ya ji dalilin wannan zama. Cikin wani irin kuka da ta jawo wanda ya haɗe da mikin da ke cikin zuciyarta, wanda shi ne ya bawa kukan nata armashi, ya zo da wani irin salon da kana ji ka san tun daga ƙarƙashin zuciya yake tahowa. Hakan ya sa take duk jikinsu ya kuma yin wani irin sanyi. Yadikko kuwa tuni har ta fara taya Ummi kuka domin 'yar manuniya ta gama nuna cewa ba alkhairi ne zai fito daga bakin Ummi ba. Dada kuwa wata irin zufa mai tsananin zafi da ƙuna ita ce take ketowa daga dukkan wata kafa da ke jikinta. Maƙoshinta kuwa tamkar wanda aka yi gobara a ciki saboda tsabar bushewar da ya yi. La ilaha illa anta. Kawai take maimaitawa idan ta saki ta kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muryar Ummi da abin da ta faɗa shi ya ƙara wa zuciyar Dada ƙarfin bugu da saurin tafiyar numfashi. Abu kuwa Rintse idanun shi ya yi tare da kiran hasbunallah. Yadikko kuwa suma ta yi domin kunnuwanta sun yi kaɗan da jin wannan mummunan saƙon na Ummi. Mama da ke zaune kusan ƙarshen falon ta yi azamar miƙewa ta taro Yadikko. Su Ammi da Mamma kuwa babu abin da suke sai salati. Daji cikin natsuwa irin ta dattijantaka yake ta maimaita inna lillahi. Haka su Abba da sauran 'yan falon kowa da abin da yake ambata cikin tsananin ruɗewa da tashin hankali. Mamma da Ammi ne suka ƙaraso da sauri suka tallafo Dada da ke shirin shiɗewa. Ummi kuwa wajen Yadikko ta yi da ruwan jarka a hannunta, ta yi saurin sheƙa mata a kan fuskarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin. Wani.